Salamu alaikum.
Sannu da zuwa ba.
Yawwa, lafiya lau Amina. A karɓi masaran nan. Ki samu roba ki juye ta, ki tsintsince ta, ki je ki kai niƙa.
Haba baba, haba baba, kai ma dai baba wallahi da rigima kake baba, kamar ni yanzu ni zan tafi injin markaɗe in je in kai niƙa baba. Baba ka dube ni fa. Haba baba, kuma in rasa ma niƙan me zan kai sai niƙan masara baba. Haba baba. Am ni dai dama na gaya miki zan fita, kin san na ce miki zan fita da ƙawata. Ni dai na tafi.
Allah ya miki albarka. A dawo lafiya, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye hanya.
Saudat, zo ki je ki juye.
Ni wallahi gaskiya baba, ni wallahi birthday za mu je, kuma ni ce babbar ƙawa fa, ga group nan sai turo anko ake ni. Gaskiya baba, in naje zan yi asara.
Ah. Nafisa, ke zo ki je ki kai, kin ji?
Wallahi ni baba, a ranar nan kana kallon ranar da ake yi bacci ma nake ji.
Baba kawo bara na je.
Allah sarki, a albarka. Yanzu abin da za a yi, ki je ki juya min ita a roba, ki tsintsince. Ga 200, ki je ki siyo gawayi, ni sai in zo in kai niƙa.
To shikenan, bara in je in gyara.
To Allah ya miki albarka.
Kai tuwon.
Ke kuma wallahi, wallahi kin ga wannan bakin da kike zumbura, akwai ranar da mala'iku za su toshe shi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ki kiyayi duniya. Wannan layin da kika ɗora waɗannan yaran, wallahi sai kin zo kin yi kuka da idanki.
Yau to ga wannan.
Me wannan kake miƙo min?
To banda abinki na sai ba ai karɓa ya kamata ki sai ki ga menene.
A'a, gani nake ya kaman gawayi.
Ƙwarai gawayi ne.
Waye zai kunna gawayi a gidan nan?
Sai ba kenan. Ya kamata ki bi rayuwa a hankali. Ki gane a da Allah ya ba da wadata, duk abin da yake buƙata an yi. A da gas ɗin nan kafin ya ƙare ma na ɗuro wani na ajiye saboda wadata. Yanzu kuma rayuwa ta sauya. Ya kamata idan sauyi ya zo ki karɓi sauyi hannu biyu. Kuɗin nan ba fa ni nake buga su ba, ni ma nake Allah ya bani. To yanzu na nema Allah bai bani ba sai na gawayi. To kamata yayi ki karɓa ki sa albarka sai in ji daɗi, ba wai ki ce ba za ki ba. Wanda ya fi ni ma yana amfani da gawayi, wacce ta fi ki ma tana amfani da gawayi, gidan da ya fi na ma ana amfani da gawayi. To ni wane ne, ke wace ce da za ki ce ba za ki amfani da gawayi ba? Gawayi fa. Wani abincin ma yake nema bai samu ba ma. To ke an samu abincin, gawayin da za a girka abincin shi ma yanzu Allah ya hore shi ne ba za ki iya ba. Wahalar neman kuɗin ya fi wannan wahalar da kike gani ta hura wannan wutar gawayin. Ya kamata ki karɓa ki sa albarka.
Gaskiya ni ba zan kunna gawayi ba wallahi. Ai tun kafin gas ɗin ya ƙare nake ta maka tuni, nake ta maka magana, gas fa ya kusan ƙarewa, amma kai banza da lamarina. Sai yanzu kawai sai ka ɗauko min wani tsimman gawayi ka kawo, wallahi ba zan kunna ba.
To da kike ta faɗa ba sai Allah ya baka ikon siya za ka siya.
To da wa ya baka kuɗin siya?
Allah ne ya bani.
To yanzu ma shi zaka nema zai baka.
To ai yanzu bai bayar ballantana a siya. Ya kamata ki bi rayuwa a hankali da sai ba. Rayuwar nan yar abu a hankali ce. To shikenan gashi nan. Ni dai kullum nasihar da nake ƙare miki, ya kamata ki san cewa miji yana da daraja, yana da kima a gurin matarsa, kuma aljannar mace tana ƙarƙashin sahun ƙafa mijinta. Bai kamata a matsayina na mijinki in kawo miki abu ki ce ba za ki yi amfani da shi ba. To amma tunda kin ce ba za ki yi amfani da gawayi ba, ni dai iya abin da zan iya kenan. Kada ki zauna da yunwa, akwai raguwar garin kwaki na shekaran jiya sai ki amfani da shi. Yawwa, Allah ya haɗa kowa da
Kwaki. Akwai inda ka bar gidan naka zaka dawo ka tarar da shi.
Da Allah a yi ƙoƙari a samo mun mai kyau fara wacce da ta fara za a ga haƙoran nan dar sun tafi.
To makaho, ni abin da bana so karmi irin abin da muka yi kwanaki. Ko ba haka ba, mai ta musu. In ce aka ce haka, Ka je ka zage kuɗi ka zuge ka riƙe ka zo ai ta tsalle da kai. Ni zan baka yan jagora ku tafi.
Yawwa.
Kuma mai fuska zan baka wacce duk inda kuka ratsa ko ba a baka dan makanta ba a bayar dan ita.
Irin hakan nake so wallahi.
Larai. Larai.
Allah sa mai ido.
Ai ziza zan baka adan yan birni.
Duk dai da ban gani ba su mutane dama dan su gani ne.
Ai ka ganta jajir take kamar tsada, ga ta nan na ɗauko ta kuma ga fuska. Fara ce tas, ga ta nan tabarkalla, ziza kenan. Yanda ka san tsada haka take.
Alhamdulillah.
Sannan ga ta nan yan caccas da ita.
Yawwa.
Za ta yi daɗin jagora. Kin ga idan kuka tafi bara da makaho.
Yawwa.
Duk abin da aka baku ki bashi. Duk abin da aka baku ki bashi, kin ji ko?
Wallahi. Wallahi.
Yawwa.
Allah ya miki Yawwa.
Tashi ki ɗauko mayafin ki.
Allah ya miki albarka. In ya so na zo ni ma
Allah sarki. Duk abin da aka samu.
Yawwa.
Sai ki bashi.
I wallahi. Haka ne shine shari'a ta ce.
Yawwa.
An zo ni sai na ga me zabi.
To, wai dama duk abin da ake gaya min na rayuwa da gaske ne? Kina babba a gidanku, ke ce fa babba. Maimakon ku tausaya wa mahaifinku a rayuwar duniya, ku nemo masa abin da za a ce Alasan barka, sai dai ku rinka yin abin da za a rinka zagin sa. Kun wa iyayenku adalci? Ki ji tsoron Allah. Yanzu ina za ki je dan Allah?
Dauda, ka aike ni? Ko kana da sallawun da zaka bani inda zani da zaka tare ni a hanya ka dinga min ihu? Yo to ko babana ma baya min ihun da yake min, balantana kai da zaka tare ni a hanya kana min wannan ihon ihon kana nema ka tara min mutane. Me haɗin rayuwarka da tawa ne wai?
A'a, gani ne yanzu a rayuwar duniya irin wannan yawon da kuke, ki jebi dai kayan jikinki. Ko ina in kika tafi wallahi motsi ike yi, duka jikinki ba inda baya nuna baya motsi. Kin gane kasiyatun ariyatun, kuma irin wannan abubuwan sai ku jawo wa rijalu matsala.
Dauda, ka yaba dai kenan.
A ni ba.
A'a, yaba wa kai Dauda, tunda har ka gano inda yake motsi.
Ni gaskiya na gaya miki, ko ki ji ko kar ki ji, wallahi gaskiya na gaya miki. Dama ba don wani abu yasa ne magana ba, duk inda kika wuce duk majalisa rijali suna zaune. Kuma in suka ga irin wannan shigar taku shine kuke sa rijali a cikin wani hali har a je shedan ya gitta.
Har da kai Dauda a ciki, tunda kai maganar rijali ina tafa ana ganin girgiza, kai ma kaga girgizawa kenan ne maka kenan.
A ni
In ne maka shige mu tafi in gaya maka.
A
Ko ina ma kake so sai mu je. Yanzu abin da ake yayi kenan in gaya maka.
Haba yarinya. Haba, Haba.
Harka ta capacity, ka zauna kana buga wannan gwangwanin mashin din naka, ka leƙa can layin, ka leƙa can layin, ka leƙa can layin, kowane labarin gida ai yana kunnen ka a unguwar nan.
Ke karki sake ki min rashin kunya.
To me ya haɗin
Billahi lazi kika sake kika yi min rashin kunya, idan ba sai na nuna miki garin nan ba shege nake. Billahi lazi sai na nuna miki abin da har abada ba za ki taɓa manta da ni ba. Yo ki je ki abin da kika ga dama mana, jikina ne ko jikinki?
To Dauda dai na gare ni ma dai mace ce, ina ruwanka da ni? Me yasa zaka shiga min sabgata idan ba yi maka na yi ba?
To ki je ki harkar.
Inda ban maka ba ka tsaye da ni.
Ki je ki abin da zaki dan girman Allah, ka sashi ma a faranti.
To kaka ƙara kula ni, kaka ƙara min magana a unguwar nan, ka bi ka uzura a rayuwata, ni kadai ce mace a unguwar nan, ba za ka bi sauran matan unguwa Musu
To, ba matsala. Ba matsala. Ki je, ki je, ba matsala.
Tafiya ko yanzu kuwa ma hotel za ni.
Aha, to ai tun kafin ki je hotel dubin ki sun je. Me za ki samu ma yanzu a barikin bayan bariki ta cinye ta kare? Aikin banza, aikin burin in ji tusa.
Za ka zo mu tafi ko kuwa?
Haba yarinya, ba ki da hankali wallahi.
Rijali fa ka faɗa, kai ma ai kana cikin sahun
A to a ki je ki ta yin abin da kika ga dama.
To yi gaba.
A na ce ba ki da hankali.
Taho dai mu je ka ga abin da ake yi kai ma a can kokawa ya daina sa ido a unguwa.
Allah ya shirye ki. Allah ya shirye ki.
Amin, inda gaske kake. Kaga tafiya ta.
Sai ku je ku sai doguwar riga ku ta rashin mutunci. Billahi azimu, yau me a cikin rayuwar? Idi ne zai ta shan wahala ya je mu. A idi zai ji jiki.
Salamu alaikum. Ashe ka dawo kenan.
Daga ina kike?
Neman abin da zan sa ciki na na fita yi.
Kamar ya neman abin da zaki sa?
Amma kar ki manta, umarni ko hani fa baya hannunki. Ba ki da ikon fita ko da ƙofar gida ba da izini na ba. Kuma shin me na gaza ka miki da har zaki ce kina da ikon fita ki nemo abin da zaki ci? Ban ka abin da zaki ci ba?
Da ka bani ba zan fita nema ba ai.
Sa nake na kawo abincin nan, gawayi ne kika ce ba za ki iya girka ba.
Ka ji dan zance. Ai na faɗa maka ba zan hura gawayi ba. Ko na yi maka kala da wahala ne, duba.
Bai kamata a ce kina aiwatar da wani abu ba tare da izini na ba. Kin gane? Kuma ma shin me kika siya wannan, menene a ciki? Kuma ina kika samo shi?
Hanyar Allah. In ci daɗi na ni kaɗai. Ah, bismillahi.
Kai jama'a, ni gaba ɗaya titin namu ba kowa. Masu mashin ɗin nan ba sa wucewa, ni yasi na bani niya. Ai wallahi ba zan je titi ba, ni in taka in je titin nan da nisa, wallahi ina nan Allah zai kawo abin hawa in hawa. Ah! To ko yajin aiki ake yi ne yau? Ba wanda ya wuce, ko me keke ma ban gani ba, bare na ga me napep. Masu mashin ɗin ko ina aka yi, oho!
Ahmad.
Na?
Kaga Allah ya sa hikima ta iyayenka da tunani mai kyau na iyayenka sun sa maka babban suna. Amma ka bijire, ba kai amfani da tarbiyyar da suka baka ba, ba kai amfani da wannan suna, babban suna da ka samu ba, kake aikata abin da ka ga dama. Kuma dalilin da yasa nake ta neman ka kenan, don wanne in ja hankalinka in baka shawara akan wannan rayuwar da ka ɗauka, wallahi babu inda za ta kai ka, sai dai ta kai ka ga halaka. Ba abin da za ka samu a wannan rayuwar, wallahi sai dai koma baya. Yanzu a ce a rayuwarka ta duniya ba abin da kake sai dai ka ɗauko 'yar waccan, ka ɗauko ɗan wancan, kai ta sa su a layin banza. Menene amfani? Me kake nema a rayuwa? Me kake so ka samu? Idan ka samu abin, me kake so ka yi da shi? Wani amfani zai maka? Me kake so? So ake yi duk mutumin da yake a rayuwarsa ta duniya ya yi rayuwa mai kyau a duniya, ya samu tsira a lahira. Wannan rayuwar da ka ɗauka ba inda za ta kai ka, na rantse da Allah.
Duniya ga naki.
Na'am?
Eh, ka rasa wanda zaka zo kana wa wa'azu? Sai ni zaka kalla ka ce zaka zo kai mun wa'azu? Ni na rantse da Allah na sha ma da ka tsaye da ni wani business za a kulla da kai. Kana buƙatar fara, baka, doguwa, gajeriya, sakan hand. Duk wacce kake so muna da ita, da kibari a rahusa za mu baka. Ni na sha business zami da kai.
Inna lillahi.
Zaka zo kana gaya min waye waye waye.
Au, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu haka ka koma?
Na fa haka.
To ai ni ba layi na ba ne wannan, ko san da aka yi yunwa ga ni ga fara ban ci ba. Kai ma da kake wannan layin, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ire-iren ku Allah ya shiryar da ku. Ba wanda zai so ya haifi ɗa ya zo ya gan shi a wannan matsayin. Wai har wani ɓam kake?
Eh.
Kai ba mace eh?
Nace bas.
La.
Nace eh, na faɗa. Yanzu baka da shi ba me baka. Business ɗina nake, ina rufa kaina asiri. Baka da gado na? Kana da gadon magana ta?
A wannan layin?
Tas! Bakin ciki kake ko me gayan wanne ne daga ciki kake yi? Zaka zo ka ce zaka gayan gaskiya, waye waye, wace waye, waye mutu waye dawo. Akan me? Ni wallahi in kana buƙata, wallahi akwai loda loda. Akwai loda loda in kana buƙata a baka. Kuma lodan kati ne.
Ne?
Wallahi.
Au.
Durin kati ba.
To Allah ya kiyaye.
Da me?
Allah ya tsare.
Amin.
Da wannan layin.
Au Allah.
Har zani kake daura.
Sai da kai.
La.
Dan kuna bakin wake.
To Allah ya shirye ka.
Yanzu ya akai?
A shikenan kuma ba matsala.
A, dan da magana.
Idan ka ƙi ji, wallahi ba za ka ƙi gani ba, duniya ce. Ai dama ka faɗa a baya. Ka ce duniya ga naki, to ba matsala. Kafin ka yi, wallahi Allah dubun ka sun yi. Ba abin da kai da ma yanzu ka shiga. Ai iskanci ya ƙare yanzu, sai dai kale. Me za ka samu yanzu a iskanci? Wallahi babu. Me za ka samu?
Ni za ka ce ina kala a iskanci?
Imana.
Billahi azimu ba na kale.
Sai dai me?
Bariki mai lasisi ma nake, mai capacity.
Me kake da shi to?
Duba ka ga.
Me ka samu?
Duba ka ga yan tuwo ne a idan ka.
Kaga baka da gida, baka da mota, baka da wani abu na arziki, har sutura arziki baka da ita, to me bariki ya tsina?
A'a, wallahi ya tsina na mini. In ban yi ba ai ana ba wasu suna yi.
Me?
Nan har aure na hada da kake ji da gani kuma an yi.
Wani irin aure?
Tana nan a gidanta da mijinta. Aure dai da ka sani na hada.
Mace ko namiji?
Oho. Shafa ka sai ka tabbatar da wanne nake nufin lissafi a ciki.
To ai ni ma yanzu maganar nake da kai kake ina kira sunanka Najasi, ka ce kai ba sunanka Najasi.
Eh, sunana yan laushi.
Eh?
Yan laushin laushi.
To wallahi za ku haɗu da tauri. Wallahi al'azim a sannu za ka haɗu da tauri. Tunda kai sunanka ɗan laushi. To wallahi a sannu za ka zo ka haɗu da tauri. Sanda ba ka so ka aikata abin da kake so, wallahi ka ji tsoron Allah. Iyayenka sun ci kashinka, sun ci fitsarinka, duk wata wahalar rayuwa ka zo yanzu maimakon ka nema musu albarka kake neman abin da za a zagi iyayenka.
To sai me dan an zagi iyayena? An yi dukkan a zage su, na riga kowa zagin iyayena.
Saboda me?
A'a, ba sun kawo ni duniya ba, me ya rage ne? Nafsi nafsi, kowa ya tasa ta fishe shi.
Har da zumbura baki irin na mata.
Yau ba gani ba komai dan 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 a can a can a can a can dan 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 dan. Kace Allah ya shirye ni, na ta cikin jigida mai kacar kacar. Eh, zo ka rage hanya.
A'a, a zarge ni?
Kamariya, dan Allah ka bari.
A'a, ka sa ni a tsaka mai wuya.
Ka bari na hau.
Wallahi ba za ka hau ba.
Fititin zan fita.
Ai nan ma zan canza hanya dan kar ka sa ni a tsaka mai wuya.
Ka tsaya.
A'a, kar ka sa ni a tsaka mai wuya.
Dan iska.
Saboda annabi ba kowa ciki.
Ba kowa.
A taimaka, a ba da ƙalilan, Ubangiji ya mai da kasiran. Ya na ji hayaniya ko makaranta ce?
Makaranta ce, yara.
Na ji hayaniya. A taimaka, saboda annabi. A taimaka. Hadda masu gyara na ji ƙarar abu. A taimaka, saboda annabi.
A'a. To ya gajiya?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ka tsaya daga waje kuma?
To ya za ka yi haƙuri na taso ka a wannan lokaci.
A babu damuwa.
Ka san an ce abokin kuka shi ake faɗa mutuwa.
Gaskiya ne.
Wato dai matsala ce kan matsala dai kullum. Abin da na kawo a wulaƙance, ni a wulaƙance. Wato wani lokacin ma idan na zauna sai in ce to ma wai me yasa ma ne auren nan ne? Wato ana yin aure ne saboda a samu nutsuwa da kwanciyar hankali, to amma ni auren nan gaba ɗaya sai daɗa firgita ni yake, rikicin yau daban na gobe daban, so sai ka rasa ta ina ma za ka fara. Ni kuma ba mai son ya je ya kai ƙarar yarinya gurin iyayenta ba ne, saboda idan ya zama da namiji ka zama na mai yawan kai ƙorafi gurin iyayen yarinya, sai ka ga tun suna ganin ka da mutunci sun dawo ba sa ganin ka da mutunci. To shi yasa idan abin ya dame ni ba wanda nake iya zuwa na faɗa wa sai dai kai ɗin, wanda saboda ina ganin muna tare mun zama ƴan uwan juna, za ka iya bani shawarar da za ta yi amfani ni.
Gaskiya ne. To Ridwan, ni gaskiya tun farko tafiyan na san ba za ta yi nisa ba gaskiya, saboda yanayin take-taken yarinyar da na gani gaskiya. Amma ban fahimci haka ba sai bayan an yi auren ta fara bujiro da wasu abubuwa na rashin kyautatawa. To ni shawarar da nake ganin zan baka nan guda ɗaya ce zuwa biyu. Ka rabu da ita ka auri wata. Domin ga matan nan burjik.
To magana ta gaskiya, saki ba shine mafita ba. Idan ka ce za ka dakata halin mace, to ku za ka auri dubu ka saki dubu. Kusan halayyar tasu duk kusan iri ɗaya ne, wata ce tafi wata. So magana ta gaskiya, maganar saki a jingine shi gefe, a dai nemo wata mafita, amma saki a bar shi.
To tunda ka juyar da maganar saki, me zai hana ka ƙara aure? Hikimar ƙara auren a nan shine, idan da ba ta kyautata maka, idan wata ta zo ta ga tana kyautata maka, to sai abin ya zama gasa.
To amma ya kamata kai ka fi kowa sani na, idan zan iya ƙara auren nan ma ka sani, idan ma ba zan iya ba ka sani. Yanzu idan na ce zan ƙara aure, to ta ina zan fara? Ka dai san halin da ake ciki, rayuwar gungura ta ake.
Duk waɗannan suturan da muke sawa na da ne da Allah ya mana sutura muka mallake su, amma inda sai ka shekarar da baka ka canza sutura ba. Amma muna da waɗannan lokacin da Allah ya mana sutura mun mallaki suturan mun ajiye. Ka ga yadda rayuwar take. Yanzu banda Allah ya sa ma mun zo mun raɓi wannan gwamnati mai albarka ta Injiniya Abba Kabir Yusuf, ana samun empowerment da taimako na abubuwa, gwamna mai tausayi mai adalci. Da haka fa muke samu muke ɗan rarrage wasu abubuwa, amma da ba da haka ba ma sanya rayuwar za ta kasance ba.
Gaskiya ana cikin wani matsanancin hali na rayuwa, kuma waɗannan dalilai ɗin da ka zayyana gaskiya kan alhamdulillahi an samu rufin asiri ta wannan fuska. Amma dai to ka dai ƙara nazari.
Za a ƙara nazari, sannan kuma dai a ci gaba da taya mu da addu'a. Saboda wani lokacin ka san idan shaiɗan ya musu kuwa a ka ba sa ji ba sa gani, amma dai abin ba daɗi.
Gaskiya abin babu daɗi, saboda ba tashin hankali a ce magidanci ba zai samu kwanciyar hankali a cikin gidansa ba.
Shine babban
Radwan, tunda kana ganin cewa za ka iya tafiya da ita a haka, to dama duk wanda ya goya kare shi ya sai da zai yi da bakinsa. Amma magana ta gaskiya, akwai rashin kwanciyar hankali da nutsuwa ga magidancin da a kodayaushe yake fama da rikici a cikin gidansa, musamman ma irin naka rikicin. Kuma idan har magidanci bai samu salama a cikin gidansa ba, a ina zai zo ya samu? Sai a kwararo, sai a waje. To gaskiya wannan ibtila'i ne, jarabawa ce, kuma Allah ya baka ikon cin wannan jarabawa.
Shine kawai addu'a ita ce mafita.
Ta gane cewa kai ne mijinta, kai za ta bi ta samu aljanna ta sadu da rahmar Ubangiji.
Gaskiya ne.
Wannan shine abu da Mun karasa ciki a dan samu abun sa a baki ko?
Eh, gaskiya ne. To a ya ka.
Ah,
To ai to shikenan dai. Yawa.
An dawo?
Eh, an dawo.
Yawo, ai yanzu za a yi dalla dalla.
Wallahi.
Ye? Ba goma ce, ba wata tsiya ba ce ta faɗo, goma ce. A'a, ban gane gashi ba, yaya haka?
To ko ni ma da bani ido ban gane me na baki ba, ballanta na ke da kike da ido.
A'a, haba haka gani.
Eh. To. A'a. Hajiya, ya haka kuma?
To me nufin ka?
Wallahi na a Ai ko wallahi ba na son abin da za a zo da rashin adalci.
Allah gobe ba za ka ba zan baka ba. To wannan rashin adalci ne, kaga ƙara mana ma.
Waye? Haba, kura da shan bugu, gardi da kwashe kuɗi.
Ƙara mana, ƙara mana.
Yadda kike duk da ban gane ba ganin ki nake ba, na san da aikin ninka ni so 10.
Sai in ƙwace su wallahi, in ga abin da zai faru. Ka tattara kawai ka tafi, tunda abin da aka haka ne. Kai kullun kada sai an yi tsiya da kai? Kullun kada sai an yi tsiya da kai?
To ai dai ba a yi haka ba Hajiya, saboda Allah. Ai ba a haka, ai haƙuri ake, sulhu ai alheri ne. Haba. Shikenan ni yanzu.
Ashe ka san zan maka amfani kenan.
Yawwa, shi ne.
Da ka bari a yi faɗan mana, kai za ka rasa.
A yi haƙuri.
Shikenan.
To shikenan, Allah ya kai mu goban. Allah ya kai mu.
Ta. Dan renin hankali. Da so kake te wahalar banza? Wallahi baka isa ba. A to shikenan, je ki ciki ki huta. Kin ga a asusun gidanku sai in jefa musu 500 kan su zo karɓar raton. Yi mana.
Bari in je in duba talgen nan. In gani in dan samu idan tuwon nan yayi a kwaso muku. Ci na ga sai hamma kake yi.
Hello babe. Kana ina ne? To da Allah so nake ka samo min ko ƴar kaza ne haka da ruwa mai sanyi ka kawo min yanzu. Yawa, dan Allah i sauri yanzu. Yawa, na gode sosai. I love you.
Tuwo dai bai kammala ba. Wutan ma nake ta huhura dai a samu talgen.
Ya dahu dai gashi.
Wai mama, wannan tuwon naki kamar na tsafi, tun ɗazu a ce tuwo ya ƙi dahuwa.
Shi an kusa gama, saura kaɗan.
Hello, ina jin ka. Ok, ka ƙaraso? Tom, shikenan, bari in fito. Ke Amina, ɗan miƙo min mayafina a ciki da Allah. Miƙo min da sauri.